ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم، أنت الهنا والمنى.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da bibiyanmu ta cikin wannan tasha tamu ta auratayya, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna bayyana dalilai da kuma abubuwa da suke jawo tangarɗa ko suke kawo cikas ko suke kawo lalacewa da taɓarɓarewar harkar zamantakewa ta auratayya tsakanin ma'aurata. To a cikin dalilan da muke karantowa yau za mu tashi dalili na wayar hannu. Wannan waya dole ka sa ta cikin abin da ke taimakawa wajen taɓarɓarewa auratayya, domin waya ce da take haɗa alaƙoƙi a waje tsakanin maza da mata, sawa'un 'yan mata ne ko matan aure ne ko zawarawa ne. Shi yasa za ka ga ake ba wa mata shawara lokacin da za ki aure ko kika yi aure, to ki goge layinki ga baki ɗaya. Mutanen da kike hulɗa da su kafin ki aure dole ki haƙura da su baki ɗaya in ba waɗanda ya zama dole ba. Wata ta ɗauki matakai kusan huɗu ko biyar a rayuwarta, kuma a kowane mataki tana haɗuwa da mutane. Kin yi firamare da wasu sun zamo abokanki na karatun firamare, kuma ana tare ana tattaunawa. Kin yi sakandire da wasu kuma sun zama abokanki na sakandire tun daga jiniya sakandire zuwa babban sakandire. Kin yi abokai da ƙawaye a jami'a, kun shekara 4 kuna tare an saba, kuma kin zo kin NYSC na ma kin haɗu da wasu abokai da ƙawaye. Wataƙila ma kin yi aikin gwamnati ko kin yi kasuwanci, a nan ma kin haɗu da wasu mutane. Kuma da wuya a ce a har ki gama primary school biki saurayi ba, ko ce har ki gama secondary school biki saurayi ba, tunda yanzu samartaka tun daga yarinta ake fara ta. Ko kuma a ce har ki gama jami'a ko NYSC biki ji da wanda ya ce yana son ki ba. To irin waɗannan ƙawaye naki da abokai na makaranta da na sana'a da na wajen aiki, to ba dolen su ne ki ci gaba da hulɗa da su bayan kin yi aure ba. Kuma yanzu dan shegantaka duk sai a sa musu suna uncle number one, uncle A, uncle B, uncle number three, kai ta jin wani uncle uncle, ka rasa abin da ya haɗa su da mace. Saboda haka to duk waɗannan waɗanda ba jinin ku ɗaya ba, ba alaƙa ku ɗaya ba, ba kan ku ɗaya ba, ba guri ɗaya kuke ba, duk waɗannan ya kamata a yanke duk wata alaƙa da su, domin alaƙa ce dama ta wani lokaci kuma an yanke ta. Wasu kuma sun nuna ma sha'awar suna son ki, ta yawa ma a cikin masu son ki ɗin akwai samari da yawa ko zawarawa da yawa waɗanda shi wanda ya aure kin ya ka da su ne. To ragowan fa suna nan. Ci gaba da waya da ki za ki dinga yi da ƙulla alaƙar ki da waɗannan yana cin abin da mijinki ya gano, to zai iya tuhumar cewa har yanzu ba zaman aure kike yi ba. Wasu kuma da auren za su je su buɗe wani group, sai kaga sun je sun shiga group ne na mata, gogaggun mata, wasu ma fitsararrun mata, wasu ma marasa mutunci, wasu ma su suke ziga mata akan su kashe aure, wasu za su buɗe da sunan kasuwanci ko da sunan wayar da kai ko da tallan magungunan mata, kawai sai mace ta shiga irin wannan group. To da mace ta shiga irin wannan group dama ta haɗu da shaiɗanu, in ba sa aka ce ba sai ta zama shaiɗaniya. Wani yaro da aka taɓa kawo mana, wato shi yaron ya akwai wata mata da ya buɗe mata group guda uku, wanda kuma a group ɗin nan aka yi launching ɗinsa cewa ana neman matan aure da 'yan mata da zaura su shiga. Da farko abin aka ce kasuwanci ne, sana'o'i za a dinga yi da tallata da wayar da kai da ilimi da ba da shawarwari akan aure. Amma da abin ya burin ƙasa ya nisa, shikenan sai aka zo kuma aka mai da shi wato ɓangaren koyan ko kuma ɗaukan wani abu daban, aka kuma shigar da wasu dabaru. Daga nan kuma sai aka shiga tallan magungunan mata, daga nan aka shiga batun yaɗa ɗinkuna, daga maganar ɗinkuna kuma sai aka shiga maganar wato ba da shawarwari. Daga nan kuma sai aka dinga cewa mace ta turo hotonta. Daga maganar turo hoto kuma shikenan sai kuma a cewa mace ai ke kyakkyawa ce. Wasu kuma dama 'yan lesbian ne, saboda haka suna neman matar da za su dinga yin maɗigo da ita. Wasu kuma kawalai ne, sai su fara nuna mace, suna zuga mace, Kan cewa za su haɗa ta da wani mutum wanda za ta haɗu da shi ta zama ya zama wato an tafi tare. Sai kaga wata ana ziga ta cewa ma kyanki da halittarki da ƙirarki ai bai kamata ki zauna da wannan mijin ba. In ma kin yarda za ki kashe aurenki, mu za mu samo miki wani mijin. Wata fatawa da aka yi min rannan sai da hankali na ya tashi akan irin wannan, cewa wata tana da ƙawa, ita kuma gashi Allah ya mata kyawun halitta. Sai ƙawarta take gaya mata cewa wallahi wannan mijin naki yana wahalar da ke, kuma gaskiya ma bai da arzikin da zai riƙe ki ko ba zai iya kula da ke ba. So in kin yadda ki kashe auren nan, zan samu miki inda zaki huta, iyayenki su huta, mu ma ƙawayenki mu huta. Saboda haka ta dinga mata abin a hankali a hankali, tana ruɗata tana ruɗata har ta shawo kanta. To ita kuma sai take cewa to wanda za a samu matan ya aure ta, to sai an yarjejeniya cewa ita ba za ta kashe aurenta ba sai an yi komai na aure an gama na waje, sannan za ta kashe wannan. Saboda haka aka amince cewa a sai mata gida, aka sai gidan. Ta ce a mata jere a gidan, aka yi jere a gidan, a ba ta kuɗin aure, duk fa da aurenta aka yi wannan. Kawai abin da ya rage, an gama jere, an sai mata kayan ɗaki, an gama komai, sai da ta ga ha kuɗin auren an bata. Abin da ban tambaya ba shine an bata sadaki ko ba a bata ba. Sai da ta gama riƙe komai tukunna, ta ce to yanzu ta tabbatar cewa ko ta kashe wannan auren tana da wani a hannu. Sai kawai ta zo ta ce wannan mijin nata ita gaskiya ba ta son sa, baya gamsar da ita. Dama mace in za ta yi ma sharri ta ce ba ka gamsar da ita. Sai ta ce baya gamsar da ita, ba ta gamsuwa. Ita dama haƙuri ta yi. Wato ta ce baya sallah, sannan baya girmama iyayenta, ta ɗebo su laifuffuka wajen guda shida duk ta ɗora masa. Kuma ta ce ita ba sulhu take so ba, kawai ita a sake ta, saboda sun riga sun gama dilin da wani akan zai aure ta. Haka aka yi, aka kashe wannan auren, ta je ta yi wancan auren, ta tare a gidan wancan mijin. To kaga wannan ba ma neman aure ne fa akan neman aure ba, wanda haramun ne. Ba fa kuma neman mace tana idda ba, wanda haramun ne. A'a, da aurenta aka yi zance, aka yi komai, aka daidaita, sannan aka kashe wancan, aka yi idda, aka ɗaura wani. Wanda wannan shi ake kira takhbib. In ka ga malaman fiqh suna cewa takhbib, to wannan shine takhbib, wato a ziga mata aure ta rabu da mijinta dan a aure ta. Wanda kuma wanda ya haka shari'a ta la'ance shi, la'ananne ne, kuma ba zai samu albarka a cikin wannan aure da ya ziga mata aure ya fito da ita daga gidan mijinta dan shi ya aure ta ba. To dai waɗannan wayoyin ne suka jawo. Wasu kuma an same su ta hanyar irin wannan haɗuwa da tsofaffin samari. Akwai wacce ta yi min waya kwanan take cewa tsohon saurayinta wanda suka yi abin nan soyayya kusan shekara 10, yanzu ta gan shi. Tunda ta gan shi kuma a wani guri suka haɗu, ya ba ta lambarsa, ta karɓi lambar ta. Yanzu suna gaisawa, ta ce har ta kai ma suna magana soyayya, kuma ta ji gaba ɗaya wannan mijin nata ya fita daga ranta. In ba wancan saurayi ne ta yi magana da shi ba, ba ma ta jin daɗi kwata-kwata. Ko kuma gashi wai tana fatawa akan ya za ta yi. Yanzu dan Allah me ya jawo wannan? Kun ga duk irin waɗannan wayoyin nan, yanzu kowa tsirara yake saboda wayoyin nan. Ana cikin gida amma a waje ake. Waɗannan group group da mata suke shiga, a nan ne za su samu wanda za su hure musu kunne. Wasu da aurensu a dinga fita da su ana lalata, wasu da aurensu a fita ana yin maɗigo, wasu da aurensu a fita ana kawalci. Wata kuma za ta fike da sunan business, nan za ta haɗu da wasu mazaje, ta haɗu da wasu mata, a nan za su je ta ɗauki irin guba ɗin nan da ake ɗora wa mata na yaƙi da mata, ko kuma yaƙi da maza, ko kuma neman ‘yancin mata, ko kuma wasu tunaninnika gurɓatattu waɗanda ba a san mata aure da su ba. To irin waɗannan sai an yi taka tsantsan da irin waɗannan wayoyi, an san kuma ina za shiga. Haka su ma ɓangaren wato matan zaga suna yawan kawo ƙarar mazansu cewa gashi suna da aure amma ko ba su rabu da fasikai da fajirai mata ba. Ko a wannan satin wata ta mun tambaya akan wannan cewa ta leƙa wayan mijinta ta ga irin hotuna na batsa da wasu alƙawura, har hotel ɗin da ake zuwa ake yin fasikancin, wato duk ta sani ta hanyar wayarsa ta sani. A kowace ita har ma jarumta dai ma ta tafi ta yi tracking ɗin mijin, ta bi shi hotel ɗin da yake, ta je har ɗakin da yake, ta ce tare da su da shi da wata mata tsirara a cikin ɗaki, duk kuma ta hanyar wayan ne.
Wani rashin yadda yanzu ya shiga da yawa tsakanin mata da maza sakamakon ɓoye-ɓoye da ake ta yi na wayoyin nan. Saboda haka maza suna bin wayoyin matansu su ga da wa suke hulɗa, mata suna bin wayoyin mazan su ga da wa suke hulɗa. Har yanzu wasu zaka ga cewa an sa musu wani application da suke bibiyar wayoyin mazansu, wasu kuma suna bibiyan wayoyin matansu. Wato ya zama wannan wayar ta wasu ɓangarori ta kawo rashin yadda. Ko da yake wannan ya fi shafar waɗanda dama can a bariki suka haɗu, dama ba ta yarda da shi ba, bai yarda da ita ba. Wasu dama sun sheƙi a su ma a waje. To ya za a yi aure ya daraja, auren da sai da aka yi fasikanci kafin a yi shi? Kullum ina gaya wa mata cewa in kina son ki daraja a gidan mijinki, kuma mutumin da ya aure ki ganki da kima, to ko hannu ya kawo ya taɓa ki, in dai bai aure ki ba kake yadda ya taɓa ki. Dan duk wanda kika bashi hannu, kika bashi dama ya taɓa jikinki ko ya miki kiss ko ya rungume ki ko har ta kai kun kwanta, to fa in ya aure ki ba zai ganki da daraja ba, dan zai san cewa ke dama la tura da yadda lamisa ba kya tura hannun mai taɓa ki. Saboda haka ya san ke mutuniyar banza ce. Ke ma kuma kin san mutumin banza ne, cewa yakan zo neman auren mace tun kafin a ɗaura aure yana kai hannu yana taɓa ta. To wannan abubuwan dole a kiyaye su. Wannan wayoyin sai an iya taka tsantsan da su. Sun kawo rashin gaskiya, sun kawo rashin aminci da juna. Ga namiji yana bibiyan wayarsa, yana ɓaɓɓoye ta, ya sa mata security, ya sa mata pattern, ya sa mata password, ya sa mata waye, saboda matarsa kawai kar ta leƙa. Ita ma kuma duk ta bi ta kukkulle wayar ta kan mijinta ya leƙa. Da an kirawo waya za ga namiji ya rugo da gudu ya ɗauke. Da an rugo waya za ga mace ta rugo da gudu ta ɗauke, saboda tana yin hulɗa da wanda ba ta so mijinta ya sani, ko shi yana hulɗa da wanda ba so matar ta sani, wanda shine galibi. Duk da wasu ba sun ce su ba hulɗa suke da kowa ba, amma wasu na da wasu matan ba sa son wasu matan su leƙa su ga text ɗin da suke ko tattauna da suke da ragowar matansu. Wasu kuma su ce a business suke yi, ba sa son matan su dinga leƙa musu suna ganin chatting ɗinsu na business da makamantansu. Ita ma kuma ta ce ita ma tana da ƙawaye ne, ba ta so ta san miji ya san me suke yi. To duk waɗannan abubuwa dai gaskiya a ji tsoron Allah. An ittaqillah haythu ma kunta. Ba hana ka amfani da wayarka ba da hulɗa da mutane ba, amma fa ki san ke mata aure ce, wanda akwai amana ta Allah a kanki da amanar mijinki a kanki da amanar ƴaƴanki a kanki. Haka kai ma ka san uba ne kai, uba ne kai, akwai amanar Allah a kanka da amanar ƴaƴanka a kanka da amanar matanka a kanka. Bai kamata kana da aure ka ɗauko ƴaƴan wasu ka aje a gida a matsayin ka aure su, kuma ka zo kuma ka shiga wasu hanyoyi na fasikanci da fajirci ba. Wannan zai zubar da ƙima ka, ya zubar da ƙimar ƴaƴanka, ya zubar kuma sannan za ka iya ɗauko wani ciwo ka zo ka sa wa matarka. Sannan kuma wannan abu wasu malamai ma suna ga cewa alhakin zina da ɓata 'ya'yan wasu a waje zai iya kwaranyowa ya yana so ya zo kai ma ya shafi 'ya'yanka. Saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah, mu kiyaye amfani da wayoyin nan, mu yi amfani da su a inda za su amfane mu a addininmu da duniyarmu, mu kiyaye inda za su cutar da mu a duniyarmu da lahiranmu, da mazan da matan gabaki ɗaya. Kowa ya ji tsoron Allah duk inda yake. Wassalamu alaikum.
على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.